Au kama yusammiha ba'd amaliyatul ghasl makh, wato suna cewa aiki ne na wanke ƙwaƙwalwa. Wasu suna kiran shi yaƙin ƙwaƙwalwa, wasu suna cewa a wanke ƙwaƙwalwar ake, a wanke ma tas sai a zuba ma wata fahimta wadda ba taka ba. Shine ghasl uqul min jami'il mawaris aqdiyya, shine sai a wanke gaba ɗaya ƙwaƙwalwar daga duka abin da ka gada na addini da iyaye da kakanni da ɗabi'un da ka ɗauka iyaye da kakanni, sai a wanke masu da na musulunci, wal hadara da na hadara, was saqafa da na saqafa, wa ihlal mafahim ukhra muhalla aw badalan minha, sai a sama wani fahimta ko kuma gaba ɗaya a kwashe fahimtar ka a sama wata fahimta. Wannan shi ne ake nufi da ghazwul fikri. To wannan ghazwul fikri yana da abin da suke yi da shi. Da me suke yin wannan yaƙin? Domin yanzu muka ce za a yi yaƙin, in soja ya zo zai yaƙi, yana neman bindiga, yana neman missile, yana neman abin nan, igwa da bama-bamai. To shi kuma wanda zai ghazwul fikri me yake nema? Makaman shi da zai zo ya yaƙi. To wannan shi ma yana da muhimmanci mu sani. Yace hadhihi al-mafahim hiya mafahimul isti'mariyya. Yanda kaga 'yan mulkin mallaka, wannan fahimta ce ta 'yan mulkin mallaka wanda suke ƙiyayya da musulunci. Walizalika idza kana al-ghazw al-askari yastakhdimu as-salah, idan ya kasance yaƙin sojoji yana buƙatar makamai, yana buƙatar jirgin sama, yana buƙatar dabbaba, wato igwa, ya ce fa inna ghazwul fikri yastakhdimu al-kalima. To su da me suke amfani? Da kalma. Farko kalma shine kalman nan duk malamai suka yi ittifaqi yayi sai domin a ina ake jin kalma? Ai yanzu gidajen rediyo ne kafin ma wayoyi. Kun ga da gidajen rediyo suka fara yaƙin. Saboda haka bature na zuwa ko kuma wanda ke yaƙin musulunci, me zai yi ƙoƙari ya kafa abin da zai magana? Gidan jaridu da gidan rediyo, domin su ne kalma, da kalma yake karkatar da kai. Shi can yana yi da bindiga, nan kuma da kalma ake karkatar da mutane. To wannan kalmar me ta shafa? Shine akwai gidajen rediyo da gidajen TV da suka yi ta kafawa. Wancan kadim kafin ma zuwan waya muke magana. Gidajen rediyo, gidajen TV da na gidajen jaridu na batsala. Sannan har silma silma da aka zo aka yi ta a ƙasashen musulmi, ana sa fina-finai, da wannan fina-finai ake yaƙan mutane, domin da nan ne wani zai ga saƙafa. Tun yaron ka yana ɗan shekara 4 yana kallon fim, yana kallon fim, wannan saƙafar ta fina-finai sai ya zama ita ce ta tasiri a zuciyar shi fiye da abin da kake koya mai ko iyayen shi da kakanni suka ba da. Da littattafai na tatsuniyoyi, tatsuniyoyin nan kuma yana bayyana saƙafar su ce, yana bayyana ɗabi'unsu, wani yayi kaza kuma yayi sosai, yayi babu wannan hanya kuma yayi nasara. Haka a fina-finai za a nuna ma ga wani ya bi wata hanya kuma a hanyar nan yayi nasara, ya zo ya ci duk duniya ma da yaƙi. Wani ne shi kaɗai ya tashi yana kashe mutane ko yana kaza, a ƙarshe kuma shi ya zo yi nasara. Za a nuna ma ƙeta da baƙin ciki duka a cikin wannan fina-finan, da yanda ake sata ma na international. To duka irin wa'innan abin shi suka fara kafawa, saboda kalma ita ake buƙata. Shi a ghazwul fikri abin babban makamin su shine kalma. Wa za a samu mai fasaha, mai hikima, ya karkatar da mutane da kalma. Saboda haka sai a gidajen rediyo da gidajen TV ana yaɗa baɗala. Yau kuma ga wayoyi ma, zamani yayi nisa. Wancan farko shi kaga malamai suna maganar ma cewa ana amfani da gidajen rediyo. Yastakhdimu mafahim al-aqliyya am al-mawaris al-aqliyya, li'anna khatar al-kalma fi hadha al-lawn min al-muwajahati akhtar bi khasrati min khatar ad-dabbaba. Domin wannan kalmar da ake yaɗawa a gidajen rediyo ko gidajen TV satellite, to sun fi hatsari akan harbo bom ya ƙona mutane. Ya fi hatsari. Eh, shi ya fi, domin shi da a canza ku ne gaba ɗaya. Domin yanzu an jefo bom ko aka jefo dabbaba, har yanzu ko mutuwa muka ban yi faɗi ba, domin da imanin mu muka mutu. In aka jefo bom yanzu aka kashe mu da imanin mu, ai mun yi nasara. To amma idan aka ja baya, aka zo da kalmomi aka canza mana, muka bar addinin mu da ranmu, to ai muka taso, ƴaƴanmu na baya me za su zama? Irin mu za su zama. Kaga kenan an yi nasara a kanmu fiye da a ce gara mun mutu da imanin, gara bom ya je a jefa mana bom mu mutu, da a zuwa ya amfani da kalmomi a canza mu, a canza mana aƙidar mu, a canza mana addinin mu, a canza komai namu. Wannan ya fi zama hatsari.